Masu kallon mu, barkanmu da dare, barkanmu da kasancewa a yau Litinin ɗin 16 ga watan Maris na shekarar 2026 a jerin gwanon rahotannin da muke kawo muku dangane da yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma a daren na yau ɗin ma ga abin da muka kalato muku dangane da abubuwan da suka faru daga safiyar yau Litinin ɗin zuwa wannan dare. Wasu ƙasashe sun yi watsi da buƙatar Trump ya taimaka masa wajen buɗe mashigin Hormuz. Wasu daga cikin ƙasashe mambobin NATO sun mayar da martani kan kiran da shugaba Donald Trump ya yi musu na su kai tarin jiragen yaƙin su zuwa mashigin Hormuz wanda Iran ta rufe domin buɗe shi ta ƙarfin tsiya. Kuma dai ƙasashe irin su Birtaniya da Jamus da Faransa sun yi fatali da buƙatar Trump ɗin, inda suka ce wannan yaƙi kai tsaye bai shafe su ba. Da yake jawabi, ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya ce wannan yaƙi ne da ya shafi Amurka da Isra'ila, don haka ba su kasance 'yan amshin shata ba, yana mai cewa ƙasashen da abin ya shafa su za su warware matsalarsu. Sauran ƙasashen da Trump ya miƙa wa ƙoƙon baran neman taimakon har da China, Japan da Koriya ta Kudu da kuma Birtaniya, kuma kawo yanzu babu wadda ta nuna alamun amincewa da buƙatarsa. Haka kuma tuni ƙasashe irin su Australia, Japan da Greece suka yi wa Trump bayanin cewa a wannan lokaci kamata ya tunkari yaƙin da ya faro da kansa ba tare da neman taimakonsu ba. Su kuwa hukumomin Iran sun ce sun kama 'yan leƙen asiri guda 500. Hukumomin Iran ɗin sun ce sun kama mutum 500 game da tuhume-tuhumen leƙen asiri inda Amurka da Isra'ila suka fara kai mata hare-hare, kamar yadda babban hafsan 'yan sandan ƙasar Brigadier Janar Ahmad Reza Radan ya bayyana a jiya Lahadi, da ce waɗanda aka kama an kama su ne bisa zargin 'yan leƙen asiri wa abokan gaba da kuma kafafen watsa labarai masu hamayya. Kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya rawaito Radan na cewa 250 daga cikin waɗanda aka rufe sun ba da bayanan sirri ga kafar watsa labarai da ke London ta Iran International, ciki har da bayanai game da wuraren da ake kai wa hari. Ana kuma ana ci gaba da samun bayanai dangane da lugudan wutar da Isra'ila ke yi a Iran da martanin da Tehran ɗin ke yi. A rana ta 17 da ɓarkewar rikicin yankin Gabas da Tsakiya, wato yau Litinin kenan, ɓangarorin biyu, Amurka da Isra'ila sai kuma Iran a gefe guda, suna ci gaba da kaiwa juna farmaki ta hanyar amfani da jiragen yaƙi da kuma makamai masu linzami. Ana ci gaba da kaiwa juna farmakin ne duk da cewa wasu na ganin cewa tsanantar yaƙin bai kai wanda aka gani a cikin makon da ya gabata ba. Hare-haren Isra'ila cikin Iran a yau ta kai su ne kan biranen Tehran, Shiraz da kuma Tabriz. Ba ma lalle masu aiko da rahotanni daga can sun tabbatar da jin ƙarar fashewar abubuwa a birnin Tehran. Nan karo ma Iran ta ci gaba da mayar da martani, inda tsakiyar rana aka rawaito cewa wasu makamai masu linzami da ta harba sun faɗa kan birnin Jerusalem mintuna kaɗan bayan da mahukuntan Isra'ila suka hura jiniyar nan da ke sanar da jama'a cewa su ruga su shiga ramukan da aka haƙa domin ɓuya, saboda a hango cewa ga wasu makamai nan tafe daga ƙasar Iran. Haka zalika wasu makamai da ake kyautata zaton cewa daga Iran suka fito sun afkawa cibiyoyin kasuwanci da na man fetur da ke ƙasashen Larabawan yankin Gulf. Ƙasashen da Iran ke cewa tana da tabbaci mafi yawan hare-haren da ake kai mata ana tsara su ne daga can. Wani jirgi maras matuƙi a drone ya faɗa kan wata tankar mai a kusa da filin sauka da tashin jiragen sama na Dubai, yayin da wani makami ya kashe mutum ɗaya a birnin Abu Dhabi. Haka zalika an ji ƙarar fashewa a birnin Doha na ƙasar Qatar duka a yau Litinin ɗin. Dangane da abin da ya shafi matakan da ƙasashen yankin Gulf ke ɗauka kuwa don kare kansu, a yau Litinin ɗin da yi Yarima Muhammad bin Salman na ƙasar Saudiyya da kuma shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Muhammad bin Zayed sun tattauna ta wayar tarho dangane da waɗannan hare-hare da suke fuskanta daga Iran, lamarin da ke ci gaba da shafar tattalin arzikinsu. Wannan ne dai karo na biyu da mutanen biyu ke zantawa ta wayar tarho dangane da rikicin, sai dai ba tare da sun fitar da sanarwa dangane da abin da suka yi shiri ba. Amma daga bisani a tsakiyar ranar yau an jiwa ministan harkokin wajen ƙasar Qatar Majid Al-Ansari na cewa matuƙar Iran ta daina kai munanan hare-hare yankin su na ƙasashen Larabawan Gulf, to za su iya amfani da hanyoyi na diflomasiyya don samar da maslaha ga wannan rikici.
A yau Litinin ɗin da yi, Isra'ila ta sanar da fara yin amfani da sojin ƙasar domin kai farmaki a kudancin birnin Beirut, wanda ya kasance babbar cibiyar mayaƙan ƙungiyar Hezbollah wadda ke taimakawa Iran a wannan yaƙi. Sanarwar da ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta fitar a ɗazu na cewa daga farkon rikicin zuwa yau aƙalla mutum 886 ne suka mutu a ƙasar kawai. Mu karkare da abin da zaman hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya tattauna. An dai yi wani zama a birnin Geneva, amma manzon Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya Ali Bahraini ya ce sun yi matuƙar mamaki a game da yadda majalisar ta nace kan batun murƙushe masu zanga-zanga a maimakon yin tsokaci dangane da yadda Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da farmaki kan Iran da niyyar jefa rayukan Iraniyawa sama da miliyan 90 cikin haɗari. Abin da muka kalato muku kenan daga GTR Hausan a wannan dare na Litinin 16 ga watan Maris na shekarar 2026. A don haka ku biyo mu a safiyar gobe Talata 17 ga watan Maris ɗin domin jin mu da halin da ake ciki dangane da wannan yaƙi nan da ya tafi mako na uku a tsakanin Iran da kuma Isra'ila da Amurka. Bashir Ahmad Gasau ke cewa mu kwana lafiya.